Ce magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. To, kasancewa al'umma da dama sun turo da tambayoyinsu dangane da abin da ya shafi Metaforce. To wannan yasa muka ce ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, bari mu yi abin da ya kamata. Muka gayyato wani masani, masani kuma na sosai akan harkar Metaforce daga jihar Kano, domin ya zo nan Salinga Studios ɗinmu ya yi mana ainihin bayani dalla-dalla akan ainihin Metaforce. Sannan babu mamaki, insha Allahu rabbi, a cikin hirar da za mu yi da shi, duka tambayoyin da kuka yi mana za ku ji amsoshin waɗannan tambayoyi a cikin wannan. Muna tare da Darakta Aminu daga Kano, wanda yake ina ma faɗan sunan, mafi yawanci an san shi a harkar Pi Network. Dakta, barka da zuwa.
Barka dai sir.
Ka shigo lafiya?
Wala alhamdulillah.
Yaya hanya kuma?
Wala alhamdulillah sir.
To ka sha hanya ma.
Mun sha hanya.
To ka ji tambayoyi ko kuma in ce shimfiɗa ne dangane da abin da ya shafi Metaforce.
Yes.
To a farko ma za mu so mu san menene Metaforce kuma wa ya ƙirƙire shi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Metaforce da yawa ana iya kiran shi, ban san me yasa shi ya zo da sabon wannan salon ba. So amma maybe kiran da aka ce za a saka kuɗi a Metaforce, da yawa sai ake jifan shi da kaman platform. Platform kuma ake haɗa shi da gama garin platform, kowane irin platform, which is not, ba haka bane ba. So smart contract ne kuma decentralized ne. Saboda haka dole ka kira shi da cryptocurrency ne. Saboda akwai coins ɗin da ake magana a kai wanda muke fatan nan da kwana kamar 6 zai fito. Za a ba mu da za a ba mu dama za mu yi IDO wanda ake ce mai first coin. So kuma in ka duba use cases irin na wannan shi coins ɗin, to in Allah ya yarda hakan zai tabbatar maka da cewa e lallai wannan dalilin da ya sa ma muka ce mai crypto ne. To wanda suka yi project ɗin ma sun san menene crypto, saboda duk wani abu da za a alakanta shi da irin wannan use cases. So saboda haka cryptocurrency ne, but ya zo da sababbin abubuwa wanda yana looking for business ne. To da yawa ba mu san da shi ba, ba mu san haka za ta iya faruwa ba ma. Yawanci ma ina ga coins ɗin da ya zo da irin makamancin abin da Metaforce yake da shi Pi ne. Saboda shi ne Pi za ka je ka biya a yi maka abu ko kuma wani abu maka zai ishe ka dai ka yi harkokin rayuwanka. Pi dan wannan ya zo. So that shi Metaforce ya yi kamar ya imitating, ya kwaikwayi wannan Pi din, but shi iya na mutanensa ne gaskiya.
Shi Metaforce?
Iya na mutanensa ne.
Su waye mutanen sa?
Mutane shine wanda ya registration da Metaforce. Amma Pi is for everybody. Ko kai baka karɓi Pi ba, to maybe a kamfanin ku ana karɓar Pi. Kaga ko kana so ko baka so za a yi using Pi to the nan gaba kenan. So amma shi Metaforce na iya wanda ya shiga ne, na ahalin cikin gidansa ne. Saboda haka duk wani abu da ake so su yi, so wa'innan project da wa'innan class class da wannan first coin din, so zai wadatar da su da su gabatar da shi ba tare da ka using dollar ba. An gane ko? So saboda haka crypto ne, ka daina sa shi a sahun platform.
Ba platform bane.
Ba platform bane, saboda in muka ce platform irin namu na Najeriya, legit platform, Inyamuri ko Bayarabe ko Bahaushe ko wani yare haka zai iya zama daga gida yana kwance ya kirkiri platform, ya ce come sa 5,000 za ka samu 15,000. Haka ne, ya ninka maka kuɗin su biyu ko su uku ko su huɗu. Sai ce lokacin da kuka gama tara mai kuɗi a saba, sai ya sa ta ta crash, ya kashe ta, Ya kama hanya ya tafi Dubai ko wani wurin chilling, ya je ci kuɗin. So that wannan abun shi ake kira da platform. But in aka ce smart contract decentralized, to anything makamancin wannan yana da code under blockchain, yana da code. Duk kuma abin da yake da code a blockchain, wato kamar certificate identity, to babu wani yaƙini ko kuma babu wani fargaba da zaka ji kamar in na sa kuɗi na za a tafi mun da shi, kuɗi na ba za su dawo ba.
An san wanda suka yi.
An san dole wanda ya yi project. Yanzu ina mu ɗauki kamar ko ina wani founder na Core? Ba a san su ba. Su waye suka ƙirƙiri Core? Ba a san su. Ina ne office ɗinsu? Yaya activities na rayuwarsu? Ba a sani ba. But ana using Core, ana mining Core, kuma ana tabbata mai zato Core. To amma Metaforce fa, ga project ɗinsa, ga utilities ɗinsa, ga use cases ɗinsa, ga waɗanda suka yi project, ga core team, ga mai founder na project, ga matarsa, ga ɗansa, ga tun wani abu.
Wato an san su.
An san.